ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka na auratayya. Yau ma kamar kullum tambayoyin ku sun zo, kuma insha Allah muna tare da malam, za a karanta wannan tambayoyi kuma daidai gwargwado za a amsa yadda yanayin lokaci ya bayar. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Algafarta malam, mai tambaya na farko yana tambaya, bayan haƙƙin ciyarwa da gurin zama da kuma abin da ya shafi magani da shauransu, to kuma matata ba ta yi min cikakkiyar biyayya. Dukkan abin da na ce mata ba ta yi, bal ma tana fita ba tare da izini na ba. Idan na kame hannuna ga barin wannan haƙoƙin, shin na yi daidai ko kuma na saɓa wa Allah?
To Allah subhanahu wata'ala ya umarni wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi zamantakewa da su tare da sanannen abu a shari'a da hankali da al'ada.
Haka.
Sannan kuma ya ce wa lahunna mithlul lazi alaihinna bil ma'ruf. Irin haƙƙin da suke nema a kanku kuma kuna da haƙƙi da kuke nema a kansu tare da kula da shari'a.
Haka. Haka.
Zaka aure ba ɗan fushi ba ne, ba kuma ɗan ɗaukan fansa ba ne, ba ɗan ramuwa ba ne, ba ɗan rigima ba ne, ba tashin hankali ba ne, fahimtar juna ne. Saboda haka sai ka zo ka zauna ka karanto mata abin da Allah ya ce kai mata, ka karanto abin da aka ce taimaka, sai ka tambaye ta me yasa ba kya min nawa, ke kuma kina so in yi miki naki. Da farko dai akwai abubuwa guda 10 da aka ɗora min ni na yi miki. Akwai ciyarwa, ni zan ciyar da ke. Akwai shayarwa, ni zan kawo miki ruwan sha da na wanki da na wanka da sauransu. Akwai abin da ya shafi tufafi, ni zan miki tufafi. Akwai gidan da kike zaune, ni zan siya ko in samu aro ko in kama haya. Akwai kuma abin da ya shafi haƙƙinki na mu'amala aure, shi ma da aka ce in sauke miki. Akwai abin da ya shafi kayan da zaki kwalliya da su, ni zan kawo. Akwai sabulun wanka da wanki da zaki tsafta, ni zan kawo. Akwai kuma abin da ya shafi iliminki, ni zan kula da iliminki. Akwai abin da ya shafi wato lafiyarki, ni zan kula da lafiyarki. Kuma an ce in mutunta ki, in darajta ki ke da iyayenki. To ki gaya min cikin abubuwan nan guda 10 da na lissafo, wanne ne ba na yi miki? Ke kuma an ce ki min abubuwa guda shida. Cewa almar'atu saliha man iza nazarta ilaiha sarrarka.
Haka.
In ka kalle ta za ta faranta maka rai. To me kike yi da zan kalle ki in ji farin rai? Dama kwalliya ne, tsafta, iya abinci, ladabi, tarbiyya, kyakkyawan mu'amala. Su za su ka kalli mace ka ji daɗi. Wai za a martaha a ta'atka. In ka ba da umarnin a yi, za a yi, in ka ce a bari, za a bari. Wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. In baka nan za ta tare maka dukiyarka, za kuma ta tare maka mutuncinta. Wa iza aqsamta alaiha abararka. In kai mata rantsuwa akan wani abu da kake son ta yi ko ta bari, za ta tashi ta cika maka wannan abu. To kin ga sai a duba haƙoƙin nan, waye yake karya haƙoƙin nan. Idan ta fahimta, fa'izuhunna da Allah ya ce, kaga ka mata wa'azi kenan, ka faɗakar da ita, ka nuna mata, ka dawo da abin sabo, kun tattauna. Idan Allah ya sa kun yi nasara, in bai ba sai ka sanar da waliyinta. A zo a zauna a tattauna, ka ce to ni ban shina ba, ko ni na shiga haƙƙinta dan tana shiga nawa haƙƙin, kada ku ji abu a sama. A kirawo ka, a kira ta, in bata gaya maka ba, wata za ta iya gaya wa iyayenta ko ta gaya wa wani wanda zai iya sulhunta ku. To haka za ta ɗaukar mataki har a daidaita. Idan bai yiwu ba, to kaga sai a faɗi me ya kamata a yi, shine mataki na gaba.
Allah ya datar da mu. Malam, na ji an ce ya halatta a yi wa yara ƙanana aure, kamar yadda aka ce Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana yar shekaru kaɗan aka yi mata aure. To shi ma namijin da za a ɗaura tsakanin matar da namijin, shi ma yana yaro, ita ma tana yarinya, shin ya halatta su taso a matsayin miji da mata har su girma? In kuma za a rabu an ga wata illa, iyayen ne za su yi saki ko kuma a yaron ne zai?
Shi aure ana yin sa tun ma yara suna ƙanana, ba su ma isa auren ba, ana iya musu aure.
To.
Shi aure baya da shekarun ɗaurawa.
Haka.
Babu wani a musulunci wanda ya ce ga shekarun da za a ɗaura aure.
Haka.
Za a iya yin aure da wuri, za a iya jinkirta shi. Wanda ya da wuri Ba za a zarge shi ba wanda ya jinkirta, ba za a jinkirci, ba za a cuce, ba za a zarge shi ba.
A ce ya yi da wuri.
Maslaha ce take sa a yi aure da wuri, maslaha ce take sa a jinkirta shi.
Haka. Haka.
Idan akwai maslaha da za ta sa a yi da wuri a yi, kuma ba a saba wa kowa ba, a karya dokar kowa ba. Idan kuma akwai maslaha da za ta sa a jinkirta, sai a jinkirta.
Haka.
Saboda haka nassi bai zo ya yanke shekarun da cewa kada a yi aure sai an kai shekaru kaza ba, ko kada a yi aure an haura shekaru kaza. Duk abu ne na maslaha da dacewa da abin da ake son a yi.
Haka.
Da haka za mu ga ai malamai fuqaha sun yi bayani a cikin babin aure cewa idan aka aurar da yaro, to kuma har ka saki ba a hannunsa take ba, a hannun waliyinsa take.
To.
Da saki da maslahayya da fitatta da cinta da shanta da suturarta da maganinta da abincinta da sakinta da maido da ita, duka yana tunda shi ba za a bar masa ya waɗannan abubuwan ba, tunda bai riga ya mallaki hankalinsa, alƙalami ya hau kansa ba, to duk waɗannan waliyansa ne za su dinga kula masa da wannan mata.
Haka.
Kuma akwai mutane da yawa al'adarsu ta nuna cewa sukan yi aure da wuri, da sarakuna sukan yi wannan. Wasu saboda tsoron kada a ji a lalata musu 'ya'ya, saboda shahararrun mutane ne su, fitattu ne, nan da nan da an yi musu abu zai shahara. Wasu kuma saboda a saba wa yara tun suna ƙanana, ba su ma shiga wata mummuna hanya ba, balle a ce daga baya suka tuba suka daina. Sun ma taso da aurensu, sun taso cikin rufin asirinsu, suka cikin darajarsu, ba za ma su san wata mummunan al'ada ba tun da dama sun riga sun yi aure.
Haka.
To dalilai da yawa yakan sa a yi hakan. Saboda haka ta ɓangaren shari'a dai ya halatta a samu bambancin shekaru tsakanin ma'aurata.
Haka.
Kenan mai shekaru kaɗan zai iya auren mai shekaru kaɗan, ko shekarunsu ɗaya, ko kuma wani ya girma wani.
Haka.
Suna ƙanana a musu aure, kamar suna yan shekara 10 10 a musu aure, ko 12 ko 13 ko 15, duk za a iya yi. Sannan za a iya yin kuma aure da mai shekaru su yi aure, mai shekara 70 ya auri mai 80, ko mai 80 ya auri mai 100, shi ma nan babu wata matsala a ciki. Ko kuma a samu bambancin shekaru, namijin ya zama ya fi macen shekaru, ko macen ta fi namijin shekaru.
Ko matar.
Duk waɗannan akwai ƙasashen da ma haka suke yi, sai tsoho ya auri yarinya, yarinya kuma ta auri tsoho, saboda kowa sai ya tashi kowa.
To. Shi ne fa.
Sai kaga tsoho ya kamo hannun yarinya, ya kaga yarinya kuma yaro kuma ya kamo hannun tsohuwa, sai kowa ya waita shi kowa.
Shi ne fa. To fa.
To waɗannan ku duk dai al'adu ne, amma a musulunci duk bai yi la'akari da waɗannan abubuwan ya ba su wani dokoki masu zafi ba a kai. Kowa zai duba maslaharsa ne. Shin akwai wata maslaha ka auri yarinya mai ƙananan shekaru? Shin akwai wata maslaha namiji ya auri mace mai shekaru da yawa? Shin kamar yanzu auren Nana Aisha da auren Nana Khadija. Nana Khadija tana da shekaru, Nana Aisha tana da ƙarancin shekaru, kuma duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure su, kuma kowace akwai maslaha da hikima da ta sa ya aure ta a wannan matsayin.
Haka.
To kaga wannan duka yana komawa zuwa ga abin da shi mutum ya gamsu da shi da kuma dalilin da ya sa ya haka. Shi yasa Sheikh Usaimin yake cewa wane ne kamar Abubakar, waye kamar manzon Allah, wace ce kamar Aisha?
Wane ne mutum? Wane mutum?
Saboda haka in ka ce zaka kwatanta abin da Sayyidina Abubakar yayi da manzon Allah da Nana Aisha, to sai a tambaye ka, kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam? An ka auri yarinya mai ƙananan shekaru, zaka kula da mutuncinta da darajarta da wasanta da yanayin ƙuruciyarta da haƙuri da ita, duk zaka iya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da kuma haƙuri da ita. Haka.
Sannan ke kuma kamar Aisha ce da za aka baki tarbiyya, kika fito daga gida mai daraja da kika san irin zaman da zaki. Kai kuma sirikin kamar Abubakar ne da ba kuɗi ne ya ɗauke ka ko kwaɗayi ne ko ma kamar siyar da yarinya kai, saboda mutum yana da arziki ba wai mutunci ko daraja ko kima sa ka bayar ba.
Allahu Allahu akbar. Allahu
Da haka ya ce dole a duba a ga shin mijin yana koyi da manzo Allah, dan an bashi karama yarinya zai mutunta ta, ko wanda zai batta da ciki da 'ya'ya kuma ya zo yana wulaƙanta ta ya kore ta.
Allahu akbar. Allah.
Ko kuma shi kuma sirikin irin sai na Abubakar ne da ba kwaɗayi ne yasa ya hakan ba, ita kuma yarinyar kama Aisha ce da aka mata tarbiyyar gidan zaman manya.
Haka.
Ce to duk waɗannan la'akari sai an yi la'akari da su.
Allahu akbar. Allah ya samu dace. Mai tambaya na gaba yana tambaya wai shin yanzu akwai ƙwarƙwara? Tunda na ji waɗansu sarakan ko waɗansu gidan manyan mutanen ana cewa akwai ƙwarƙwarori.
Abin da ake kira kwarkwara shine baiwa wacce aka mai da ta sadaka ko aka mai da ta kuyanga. Kuma abin da ke jawo haka shine siyar da mutum, a mai da mutum kadara ta siyarwa, wanda ba musulunci ya ce ai wannan ba, amma ya zo tara ana yi sai ya ɗauki matakai.
Oi. Eh.
Aka wa Allah laifi sai ya ce fatahriru raqabatin mu'mina, fatahriru raqaba, fakku raqaba. Allah ta'ala ya ta ƙoƙari ya ta ba da dokoki, har ma ya kwadaitar falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba.
Mal fakku raqaba. Allah.
Ai ta yanta mutane.
Nana Aisha ta siyi mutum sama da 1000 ta yanta shi.
Wane mutum?
Manzo Allah ya yanta mutane da ba a san adadin su ba, ya ma yanta gari guda, al'umma guda, ƙasa guda, yanki guda, ƙabila guda, duka ya yanta su. To da haka kaga ashe musulunci da ya zo ya tarar da mutane su mai da wani abin al'ada, sai mai ƙarfi kawai, da tunda ba wanda aka haifa bawa.
Haka.
Kawai wani sai ya sama igiya a kafa kawai sai ce kai bawan sai ya kai ka kasuwa ya siyar, sai ya ce fa ne da kuɗin.
Wane mutum?
Shikenan daga nan kuma duk abin da mutum ya haifa sai a ce bayi ne. Ba a san wa ya fara bautar da mutane ba, a san a wace shekara, a wani lokaci, a wani guri, waye Ummul aba'is na sawa wani ya sawa mutum mari a kafa ya kai shi kasuwa ya siyar ba, ba a san wanda ya fara abin ba.
Na wannan abu.
Haka musulunci zuwa ya tarar, amma sai ya tsari tunda dukiya ce ta mutane sun saba da haka, aka ce kowa yanta bayinsa zai wahala. Da haka sai aka umarci masu imani su dinga yanta bayi. Aka faɗi cin aiki na gari da mutum zai samu lada ya dinga yanta bayi. Shi sa zaka ga akwai mu'taq, akwai mudabbar, bawa mudabbari, ka gani akwai ummu walada. Duk waɗannan yanci ne. Akwai mu'taq ila ajalin, akwai mudabbar, akwai gasunan bayi wanda zaka ce in na mutu ka zama ɗa, ko kuma zuwa shekaru ka zama ɗa, ko kuma na yanta ka, in ka yanta shi akwai lada, ko ka yanta rabinsa ko shashinsa ko wani ɓangaren sa. Duk dai zaka ga akwai babul itiki.
Ko a ɗora masa wani abu ya biya.
Yau ko bawa mukatab, a ɗora masa wani abu, fakatibuhunna, fakatibuhum in alimtum fihinna khaira, ku saka musu fansa su biya.
Eh.
Kuma a cikin waɗanda Allah zai taimaka akwai al-mukatabul lazi yuridul ada, wanda aka ɗora masa fansa yake yunkurin ya biya, yana cin wanda Allah yake taimaka. To kaga ashe kenan da Bature ya zo suka ci duniya da yaƙi, suka ce kowa sun yanta shi. Bayan sun gama kwashe mana dukiya, sun kashe mana kuɗi, sun kwashi na kwasa, sun ɗibi na ɗiba, sun yi mota mota, sun yi jirgin ruwa, sun kai mutane ƙasa, sun musu gidaje, sun musu hanyar jirgin ƙasa, sun musu komai. Da suka ga cewa za su zame musu kaya, sai suka tattara suka kawo Liberia, suka kawo suka ce sun yanta. Daga nan suka ce kowa ma ya yanta. To daga nan ba bawa kenan, tunda akai ma an cika da yaƙi, kai ma dama wani ka ci da yaƙi ka kama shi kace ya zama bawa, kai ma aka cika da yaƙi aka kama ka aka ce to kai ma ka zama bawa, to kai ma an yanta ka da abin da ke ƙarƙashin ka duka an yanta su. Zaka kaga ba dalilin da wani zai zo ya kamo mutum yanzu kawai zo ya ce masa bawa.
Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah ya datar da mu.
Shi yasa a Qur'ani zaka ji ya ce faman lam yajid, wanda bai samu ba. Duk da aka zo magana bawa sai a ce faman lam yajid. Kaga Allah yana nuna mana ishara da wannan aya cewa fa bauta za ta ƙare.
Akwai lokacin da
Ba a ce faman lam yastadi ba. Da an ce faman lam yastadi a wajen bawa, sai mu ce watakila za a samu bayin amma za su yi tsadar da ba za a iya siyan su a yanta ba.
Haka.
Amma sai Allah ya ce faman lam yajid. Kuma tun da kaga Allah ya sa cikin laifin da za ka yi masa in kana son ya yafe maka ka yanta bawa, lalle Allah baya son a ci gaba da bautar da mutane.
Haka, haka. To Allah ya datar da mu. Allah ya mana muwafaqa, ya amfana da mu da abin da muke ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.